An hana Sanata Natasha Akpoti shiga Majalisar Dattawan Najeriya bayan zuwanta da jerin gwanon motocinta don shiga majalisar da zummar komawa aiki bayan umarnin kotu. An yi ta turzawa, jami'an tsaro da aka jibge tun kafin zuwan nata sun hana shiga majalisar da ita da magoya bayanta. Sai dai Sanata Natashan ta sauka daga convoy ɗin nata da ita da magoya bayanta sun nufi cikin majalisar, sun wuce gate na ɗaya don shiga cikin majalisar. Ku biyo mu a cikin bidiyon ku ga yadda Sanata Natasha ta sauka daga motocinta suka nufi shiga cikin majalisar.
Why are you stopping
Come on. Why are you stopping her? Why are you stopping her? Why are you stopping her? What you want? You want to know? What you know?
You all should be ashamed of yourself. You close the doors. You now make yourself prisoners in a house that is meant for the people. And the police. You
Let the world know that
Akpabio is becoming a tyrant.
That one is Nobody can speak again.
Akpabio is becoming
Nobody can speak again. Nobody can speak.
There's no another way. You have another entrance. Is there any other entrance here?
At the National Assembly complex.
Bring it down, bring it down, bring it down.
Yadda Sanata Natasha da magoya bayanta suka ci gaba da kutsawa da ƙafafuwansu zuwa cikin majalisar kenan.
People watching.
Happening live. Happening live. Want to enter? You can see the gate.
Sanata Natasha dai ta ɗaura aniyar komawa aiki ne bayan umarnin kotu na cewa bai kamata a dakatar da ita ba. Majalisar kuma ta ƙi amincewa da komawarta tun bayan suspension da ta tafi na tsawon watanni. Tun a karon baya da suka samu hatsaniya da kuma dakatar da ita da aka yi a majalisa. To abin jira a gani shi ne, shin Sanata Natasha za ta koma bakin aikinta ne, ko kuma sai an jira wannan watanni na majalisa sun cika kafin ta koma aiki?